Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina mana barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu Rabbi, a yau ma na zo mana da wani sirri mai girma, mai ƙarfi, sirri ne na suratul Yasin domin dafa'i ingantacce mai ƙarfi kuma insha Allahu Rabbi. Shi wannan sirri idan ka tashi yin shi, ka yi shi kai tsaye, ka bada gaskiya kuma ka kwantar da hankalinka ka yi shi yadda ya kamata. Sirri ne da yake ragargaza maƙiya, yake maida makircin mai makirci kansa, sannan kuma ko da mutum alwashi ya ma da sai ya ga bayanka ko jeka ka gani, da yardar Allah da amincewarsa kai wannan sirrin, za ka ga shi yadda zai gani ɗin. Wannan sirri ana yin shi cikin sauƙi, ba shi da wahala insha Allahu Rabbi. Sannan idan mutum ba zai iya yi ba, zai iya bayarwa a yi masa insha Allahu Rabbi, duk baya zama abin damuwa da yardar Allah. Shi wannan sirri kamar yadda na gaya muku, sirri ne na dafa'i, kuma sirri ne na makaru, sirri ne na maganin jifa da ɓoye ruhi da ɓoye kurwa, ɓoyen taurari, saboda gudun maƙiya da matsafa kar su ɗauke ma destiny ɗinka su je su yi aiki da shi ta inda bai kamata ba. Wannan aiki dai aiki ne mai kyau, ingantacce, mai ƙarfi, wanda ko da kuɗinka sai da rabonka. Saboda haka a daure a yi shi, da yardar Allah aka yi shi za a yi wa Allah godiya ninkin ba ninkin inda ake zato. Sannan masu shiga wani aiki haka ko na hadimai ko kuma na wuridi ko na neman taimakon Allah ko na neman wani abu dai da ya shafi duniya ko lahira, in za a yi wannan dafa'in, to da yardar Allah da amincewarsa ba kwa da buƙatar tsoro wai akan cewa za ku yi wani aiki, domin insha Allahu Rabbi kuna kan kowane irin ruhi da yardar Allah. To shi aikin dai ga yadda ake yin shi. Za ka iya yin shi a kowace irin rana, amma an fi so dai irin aiki na dafa'i a yi shi ran Asabar ko kuma ran Talata, ɗayan biyu insha Allah. Yasin ce ake ɗauka, idan aka ɗau Yasin ana karanta ta aƙalla ba a ƙasara ƙafa 3 ko kuma ƙafa 7, ba a son ta wuce haka. Da yardar Allah dai ka tsaya a ƙafa ukun ko bakwai, domin kar ka yi ta da yawa kuma ya zama cutarwa ga mutane, saboda idan ta shige ka sosai, kamar yadda malam ya faɗa kuma haka ne, idan ta shige ka sosai to za ta iya zama musiba ga wasu, domin idan kai fushi da mutum zai lalace. Saboda haka don Allah a tsaya a yi ta ƙafa 3 ko kuma 7, kar a yi ya wuce haka. Ita Yasin ɗin dai an ɗauka ana son da farko mutum ya samu nutsuwa, sai ya fara yin miftahul amal, istighfari, hailala, salatin Annabi. Idan ya yi, sannan kuma sai ya zauna duk aya ta farko ta Yasin, tun daga farkon ayar Yasin har ya zuwa ƙarshen ta insha Allahu Rabbi, to zai ringa kowace aya in ya kai ta zai ɗauki wannan ayar ita ma ya yi.
Bismillahirrahmanirrahim. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
To insha Allahu Rabbi ita ake sawa a kowace aya in ka ɗauka ta Yasin. Idan kuma ba kai za ka yi wa kanka ba, yi maka za a yi, to za a iya yin ta ran Asabar, a yi da sunanka da niyyarka insha Allahu Rabbi akan Allah ya taimake ka ya biya maka buƙata, ko a yi a karance ko kuma a yi a rubuce, sai kai amfani da ita gurin sha insha Allahu Rabbi. Amma gaskiya idan mutum ruhin shi mai rauni ne, wani in ya sha zazzaɓi na iya kama shi, to sai a san dai ya ya kamata a yi insha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya yi jagora. To wannan aiki haka yake, kuma aiki ne mai ƙarfi, aiki ne na ƙwarai na gaskiya, domin aikin nan ba aiki ba ne na wasa. Kowa ya san yadda Yasin take, sannan kuma waraddallahu ita ma kun san ƙarfinta. To Allah dai ya cika muradi, Allah ya biya buƙata. Kar a manta da subscribing da sharing da ƴan uwa, a tura wa ƴan uwa da abokanan arziki, domin kowa yana buƙatar dafa'i. Allah ya dafa mana, Allah ya kare mana dukkan sharrin komai da kowa, Allah ya bamu sa'a da nasara. Ma'assalam.